Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce. Babi na 61. Yana jin ta tana ta knocking ɗin ya yi banza kamar bai ji ta ba. Tun tana knocking ɗin a hankali har ta koma yi da ɗan ƙarfi. Yana ji amma ya yi mata banza. Har kusan awa ɗaya tana bugun ƙofar. Tana yi tana hutawa. Har ta yi awa ɗaya ɗin. Yana ji sai aikin gabansa yake yi. Wato controlling system ɗin da ke kan jikinsa. Daga wajen da ta gaji da bugun har ta yanke shawarar ta koma side ɗin Ammi, sai kuma ta yi wani tunani. Kawai ta zube nan ƙasa ta zauna zaman dirshan, saboda ta gaji, har ƙafafuwanta sun sage. Ajiyar zuciya ta sauke bayan ta zauna ƙasan. Ta sauke numfashi mai cike da gajiyawa. A zuciyarta duk tunaninta ko ya yi barci ne bai ji ba. Bin gidan ta shiga yi da ido ta ko'ina haske fayau, amma babu gilmawar mutum. Sai da ta ɗan ji tsoro a ranta, don ma ta ga haske ne fayau kamar rana. Hakan ya sa ta sassauta tsoron da ke ranta. Jingina kanta ta yi da bayan ƙofar shiga falon. Ta sauke ajiyar zuciya. Haka kawai ta ji a ranta ko za ta kwana a wajen ba za ta koma side ɗin Ammi ba. Haka kawai ta yanke wa kanta shawarar hakan, ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Sai da ta yi minti 30 a zaunen tana tunane-tunane, ga azababben bacci a idanuwanta. Kana ta tashi ta ci gaba da buga ƙofar. Duk yana jin ta a tunaninsa da ya ji shirun ya sha ko ta tafi side ɗin Ammi ne. Sai da ya taso ya leƙo ta jikin ƙofar ya ganta zaune a ƙasa. Ya koma ya zauna yana mai dariyar mugunta a ranshi. Dubawa lokaci ya yi ya ga ƙarfe 12:03. Shi ne ta ci gaba da buga ƙofar falon. Ya yi mata banza. Wannan karon ma sai da ta yi awa ɗaya zuwa lokacin ana neman ƙarfe 1:04. Kana ta koma ta zauna tana jin wani irin bacci mai mugun gigitaccen ƙarfi yana ta kawo wa ƙwayar idonta hari. Jingina kanta ta yi da ƙofar falon. Ta miƙar da ƙafafuwanta a ƙasan nan da nan barci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. Har da ajiyar zuciya da numfarfashin jin daɗin baccin take yi. Nan fa sauro suka ce salamu alaikum. Ya ukuti Hilwa. Daman an jima ba a yi feshi ba a gidan, don haka sauron suka fara cizon ta ta ko'ina. Amma ina ba ta san ma suna yi ba. A cikin baccin dai take ɗan kaiwa duk gurin da sauron ke cizo duka da ɗayan hannunta. Ƙafafuwanta kuwa nan sauron suka fi cizo da wuyanta. Sai dai ta yi ta motsa ƙafafuwan nata saboda cizon sauron. Nauyin bacci ya hana ta tashi. Hatta farar fuskarta mai ratsin red sauron ba su bari ba. Sun samu lafiyayyen jini nan suka hau bidirinsu. Ta ko'ina cizo suke ta kai mata. Abinka da farar fata kuma jikin laushi kamar na jarirai. Duk inda sauron suka ciza sai ya yi red kuma sai ya yi ƙurji. Jin ta tsagaita da bugun ƙofar har na minti 20 ya sa gogon ya taso, ya ƙara leƙawa ta hujin jikin ƙofar. Nan ya hango ta ƙafafuwanta a zuwa cinyoyinta a ƙasa. Hakan ya ba shi tabbacin tana zaune ne ta jingina kanta da murfin ƙofar. Taɓe baki ya yi daman bai da burin buɗe mata ƙofar. Ai ba shi ya ce ta kai dare ba a side ɗin Ammi. Juyawa ya yi ya nufa bedroom ɗinsa da system ɗinsa a hannunsa. Kashe system ɗin ya yi ya rufe ta ya ajiye ta a mazauninta. Ya jona mata caji. Ya koma ya kwanta ya bi lafiyar gadonsa, kasancewar bacci ne mai nauyi a idanuwansa.
Ko tunanin ya bar wata halitta a waje bai yi ba, kawai sai juyi yake yi a kan gadonsa, sanyin AC na ratsa shi. Nan da nan bacci mai daɗi ya ɗauke sa, mai cike da kwanciyar hankali, babu wani abu mai kamanceceniya da damuwa a ransa. AC da AC na aiki suna bin jikinsa, har zuwa zuciyarsa. Sai juyi kawai yake yi yana baccinsa mai daɗi. Tun da ya kwanta baccin bai ko farka ba sai wurin ƙarfe 4:30 ya farka, yana mai ambaton sunayen Ubangiji, haɗi da addu'ar tashi a barci. Ya yi miƙa ta jin daɗi ya sauke ƙafafuwansa ƙasan ɗakin, bakinsa ɗauke da ayoyin Allah. Ya miƙe ya ƙara wata miƙar yana mai kai dubansa ga agogon da ke zaune a bedside, nan ya ga abin da lokaci ke cewa. Zura slippers ɗinsa ya yi ya nufi bakin ƙofar toilet, ya cire shi ya saka wani mai mugun kyau a bakin ƙofar shiga toilet ɗin, da addu'a a bakinsa ya faɗa cikin toilet ɗin. Ruwa mai ɗumi ya haɗa, haɗi da turarukansa na wanka da dai sauransu. Kawai ya faɗa ruwan ya yi wankansa, hankali kwance. A gaggauce ya gama ya fito ya yi alwala, kana ya ɗaura bathrobe kalar milk, sai ɗan ƙarami shi ma milk a hannunsa, yana goge sumar kansa, ya fito ɗakin. A gaggauce ya ƙarasa durowa ɗinsa ya ɗauko jallabiya light ash mai kyau ya saka, ya saka boxers ɗinsa.
Ya ɗauki coat ɗinsa ya zura silifas ɗinsa na 'yan hutu ya fito falon yana takun ƙasaita, ya yi wani irin kyau kamar a sa kuɗi a siya. Ƙarasawa ya yi ga makunnin wutar falon, ya kunna hasken duka, nan falon ya yi wani fayau ya koma kamar rana, da yake da hasken da ke falon ba mai yawa ba ne. Sai yanzu ya kunna kaf gulob ɗin da ke falon, kana ya nufa hanyar fita. Ya kai hannu ga key ɗin da ke jiki ya buɗe, ya murɗe handle ɗin da niyyar ya fice a falon, kawai ya ji mutum ya faɗo kan lallausar ƙafafuwansa, ba tare da ya ankare ba. Bin ta da ido ya yi, jin ta a kan lallausar ƙafafuwan nasa ya sa ta ƙara gyara kwanciyarta. A wulaƙance yake kallon ta, shi fa sam ya ma manta da ita wallahi, makamanciyar halittarta ma ya manta da ita a wajen, sai da ya ganta a kan ƙafarsa ta dama ya tuna da halittarta da ya bari a wajen. Tsuki ya ja na tsabar takaici da baƙin cikin ta faɗo masa kan ƙafafuwa. Janye ƙafar shi ya yi zuciya fal masifa. Yana janye ƙafarsa kanta ya faɗi ƙasa tif a ƙasan tiles ɗin, saboda da ƙarfi ya janye ƙafar tasa. Hakan ya yi sanadiyyar buguwar kunnenta, har ɗan kunnen gold da ke kunnenta da yake mai barima ne, tsininsa ya bugi fatar bayan kunnenta har ya fashe, saboda ya ɓula gurin ya shige. Ai tuni ta farka daga barcin da take yi, ta gigice ta ɗimauce. Cikin fitar hayyaci ta tashi zaune tana shafa gurin, saboda azabar da ke ratsa ta, duk ta bi ta ɗimauce, sai aikin zare ido take yi kamar mahaukaciya sabon kamu, don ko tsabar firgici ne. "Wayyo Allahna Momina," ita ce kalmar da ta fito daga bakinta, a matuƙar gigice take, saboda azabar da ke ratsa ta. Abin ɗan kunnen ya shige ta sosai, ba ƙaramin zafi yake mata ba, ga shi da ya shigan bai fita ba, yana nan ciki, duk ta bi ta gigice. Dole uwarta ta faɗo mata a rai a lokacin. Ido Abilal ya zuba mata a maganarta, ya ji alamar sam Hausa ba ta zauna a bakinta ba sosai. Taɓe baki ya yi a zuciyarshi ko alamar tausayinta bai ji ba, sai bin ta yake yi da kallon tsana da ƙiyayya. Ɗago ƙwayar idonta jajawur ta yi ta zuba masa, tun daga kan ƙafafuwansa ta fara kallonsa har zuwa kan fuskarsa. Ganinsa kawai sai da ya sa mata faɗuwar gaba. Saurin ɗauke ƙwayar idonta ta yi a kansa, tana jin zuciyarta na beating da ƙarfi. Ba ta taɓa jin haushinsa da tsanarsa ba a lokaci ɗaya sai yau. Ji ta yi ta tsane sa ƙarshen tsana. Tsanarsa ta ƙara yawaita a zuciyarta, saboda ta san shi ne ya buɗe ƙofar har ya jawo mata silar jin ciwon kunnenta, duk da bata san cewa shi ya janye ƙafafuwansa ba ta faɗi ƙasa, amma ta san wani abin ya mata ta faɗi ƙasan. Kuka take so ta yi amma ta kasa yi, saboda ba hawaye. Idanuwanta suka ƙara yin jajawur, jikinta duk ya mata nauyi, ta ko'ina ma jikin nata zafi yake mata, haɗi da raɗaɗi. Hanyar ficewa ya nufa, hakan ya sa ta shigowa cikin falon da rarrafe, don ganin yana neman bi ta kanta ya wuce. Cikin ƙyama yake kallon ta, har ya fice ya rufe ƙofar falon ya ƙara buɗe ƙofar falon. Ya kalle ta a wulaƙance tana zaune a ƙasan tiles ɗin falon. Yunƙurawa take so ta yi ta tashi amma ta gaza, hannunta na kan kunnenta, wanda ya fara zub da jini zuwa yanzu. Kanta na ƙasa, sam ba ta ɗago ba ma ta kalle shi. Ya ce, "Ke, ki yi kneel down kafin na dawo. Za ki gaya min uban da ya ce ki bar gidan nan jiya ba tare da kin yi aikin da ya zamana mallakinki ba, yau sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Za ki bambance gidan masu mutunci da gidan karuwai yau." Yana gama faɗar hakan ya ja ƙofar ya rufe da ƙarfi, ya nufi masallaci. Ɗago ƙwayar idonta da ke ƙasa ta yi, ta bi shi da shi, haɗi da rabka uban tagumi. A zuciyarta tana jinjina tsantsar mugun halinsa, ta san yana sane ya bar ta ta kwana waje, amma bai ishe shi ba, saboda izayar da yake mata tana masa daɗi ya sa shi ƙara sa ta kneel down, abin da ba ta taɓa yi ba a tsawon rayuwarta, ba ta ma san yacce ake yin sa ba. Rabka uban tagumi ta yi hannu biyu-biyu, tana soshe-soshen wuyanta da ke ta mata zafi, ga bayan kunnenta na ta mata raɗaɗin azaba. Ba ta tabbatar da ta zo duniya ba sai yau, da ta ɗanɗana izaya, ta kwana a wahale, sanyi ya ratsa ta sauraye suka yi watanda da ita. Ashe da a aljannar duniya take rayuwa a gidan Dande. Bin jikinta ta shiga yi da ido, ta ko'ina ya yi ƙuraje, ita ba ta san ma meye ya sa hakan ba. A duniya ma za ta iya cewa ba ta san wata halitta ba sauro saboda ba ta taɓa cizon ta ba sai yau. Tunani ta shiga yi ko meye sanadiyyar ƙurajen da suka fito mata birjik musamman a hannayenta har wani kumbura suka yi. Ga sanyin dare da asubahi da ta sha a wajen shi ya ƙara kumbura mata fuska, duk jin jikinta take yi ya mata ɗanye-ɗanye, ba daɗi sam.
Tana daga zaunen tana hawaye a haka ya turo ƙofar falon ya shigo, bayan dawowarsa daga masallacin, lokacin ana neman ƙarfe 6. Idanuwansa ya zuba mata, yadda ya bar ta haka ya same ta, wato ma ta raina shi ba ta aiwatar da abin da ya sa ta ba. Zuciya ta zo masa sama. Hilwa na ganinsa jikinta ya hau rawa, ta yi ƙasa da kanta, in ba haka ba ba ta san ya za ta yi ba. Ita dai ta san kneel down amma ta manta yacce ma ake yin sa yanzu. A matuƙar hasale Ab'ilal ya ce, "Ba na ce ki yi kneel down ba?" Yadda ya yi maganar sai da ya gigita lissafin Hilwa. Hanjin cikinta suka hautsina nan take, bakinta ya bushe saboda firgici, ta ƙara ƙasa da kanta, bayan ta zabura, saboda firgicin maganarsa. Ido ya zuba mata don ganin ko za ta aiwatar da abin da ya sa ta, amma ya ga ko motsi ba ta yi ba. Zuciya ta ƙara zuwar masa wuya. Gadan-gadan ya tunkaro ta zuciyarsa na zuga sa kan ya koya mata hankali. Bai jira wata-wata ba ya ɗaga hannun hagu ya sharara mata mari a kan lallausar fuskarta, zuciya a harzuƙe. To.